Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Na'imatu, ke da kika mutu shekara da shekaru shi ne kika zo mana a kusurwa.
Ba fatalwa ba ce, Na'imatu ce dai da kuka sani. Ban mutu ba. Labarin yana da tsayi, amma kafin in baku labarin, ina Maina? Kun yi shiru, ina tambayan ku ina Maina? Ko ya mutu ne?
Maina yau ake ɗaura aurensa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dawa.
Yarinyar da a garin ceton mahaifiyarta aka harbe ki. Eh. Na'ima? Ki zauna.
Ban ga ta zama ba. Dan Allah za ki iya raka ni gurin bikin?
Gurin ɗaurin auren nasa? Eh, zan iya.
Labiba, za ki ƙara yin wani sharrin kenan ko?
Ni?
Alaikum salam. Barka da salam. Alhamdulillah, da sauƙi.
Ban ganka a gurin ɗaurin aure ba kuma.
Wanne ɗaurin aure kuma?
Na'ima da Maina.
Aure?
Aure kuma?
Fatiha.
Auren Na'ima Sidi da Maina.
Aure ya ɗauri fa.
Sadaki ₦100,000.
Yawa.
Rakaran ba ajalan ba. Ya biya ku shaida. Allah ya kai Rana.
To. To a je a gaisa.
Uban ango, uban amarya, ina fatan alkhairi.
Na sanya alkhairi.
Me yasa za a ɗaura mata aure? Waye ɗaura mata aure kuma? Yarinyar da take kwance ba ta da lafiya.
Wana na kira ya mata waliyi. Shi kuma Maina limamin babban masallacin nan ya yi masa wakili. Saboda gudun matsala, na gaji da kwan gaba kwan baya. Kaga Na'ima tana son Maina, Maina yana son Na'ima. Shi yasa aka ɗaura auren nan saboda gudun abin da zai je ya dawo. Kuma a dalilin shi ne ma fa ta je ta yi wannan hatsarin take neman rasa rayuwarta.
Salamu alaikum.
Ya jikin nata?
A da sauƙi. Kun ga ban dawo da wuri ba ko sakamakon gwaje-gwajen ne ba a gama shi da wuri ba shi yasa. Sannan babban nasarar da aka samu ma shine haɗarin da ta yi bai shafa abin da yake cikin cikinta ba.
Kamar ya?
Eh, tana da ciki.
Ciki?
Ciki?
Ciki kuma?
Kwarai kuwa, tana da ciki juna biyu wata 3.
Ya za a yi ciki? Ah! Ya za a yi ciki? Doctor?
I don't know.
Habba, habba. Ba abun mamaki ba ne. Habba, ni na tabbata yadda kike rufa-rufan nan, akwai abin da kike shiryawa ta ƙarƙashin ƙasa.
A'a ya Sidi. Kar ka yadda ka min sharri. Duk wanda abin nan zai wa zafi a bayana ne. Ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Kar ka watsa min tsaba ka ji su bi ni. Ba na so.
To wai aka yi ta ciki?
Na'ima. Waye miki ciki Na'ima? Waye miki ciki Na'ima?
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala karki sa da kuka.
Soyayya tamkar mazari ba ai mata hanzari. Allura a tsandauri mai samun ta ɗan baiwa.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da ƙuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. San kiyayana ya kewaye jinina, yarda ki yi tallafina, kar ki zama ajalina.
An rai yayi kuna Allah ke magani. A yanzu dai na dama kuskuren da ni. Daure ki share kukana, share kwallar idanuna. Bakin ciki ya riske ni ya rikitar da ni. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allura cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Ki tallafe ni hubina, ban so mi ban kwana. Zama da masoyi daure karki mai da ni.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai ya yi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara Kwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙaskantar da kai, muna roƙonka, duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Ruhina, kar da ki zame ki rabu da ni ya hubbina.
Nayi nayi da shi yaƙi, ba shi da shi, bani da shi. Ɗaukaka ta riga ta zo min, na samu aiki a Lagos, ya bi ni yaƙi, wai ya ce babu yadda za a yi kaza ta ja zakara.
Yo, ba dole kaza ta ja zakara ba, tunda zakaran bai ci ya ƙoshi ba. Ta faɗa min duk yanda kuka yi, amma kai ma ka riga ka san dole ne sai ta yi wannan tafiyar. Na ɗaya, kai ba aiki kake a garin nan ba, hayar gidan ma wata ran sai na cika muku. Amma yanzu yarinya ta samu aiki da albashi mai kyau, amma ka ƙeƙece idonka ka ce yarinya ba za ta ba? Haba Hamim, kada ka sake ka bari girman kai ya sa ka yi kuskure. Fa'iƙa fa matarka ce kuma ƙanwarka ce, dukkan ku biyu uwa nake a gurinku. Don haka yanzu babu matsala, za a yi wannan tafiyar, ko ka je ko ma baka je ba, dole sai an yi tafiyar nan. Idan kuma baka je ba, idan ta ga dama za ta iya dawowa weekend.
Salamu alaikum.
Ok, shikenan, to ba matsala. Wa alaikum salam.
Ina kwana.
Yawwa, barka dai.
Dan Allah, Maina yana ciki?
Waye Maina?
Mai gidan mana.
Ok, wanda yake gidan da kenan. A baya nan gaskiya, ya tashi.
To kaga malam, da Allah yanzu ina za mu same shi?
Gaskiya ban sani ba.
Oh my God.
Kawai mafi sauƙi ku neme shi a waya. Kar ku je ku wahalar da kanku.
Shikenan malam. Mun gode.
Yawwa.
Mun gode sosai.
To yanzu ina za mu same shi? Ina za mu samu namban wayansa?
Ki kwantar da hankalinki, mu je. Akwai inda nake tunanin za mu samu. Mu je.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Sannun ku fa.
Yawwa, barka dai.
Dan Allah ku yi haƙuri. Akan information ɗin da abokin aikinmu ya bayar ba daidai ba ne.
Ba ta da ciki ko?
A'a, tana da ciki. Akan maganin kafan da ya ce ba za ta warke ba, gaskiya bai yi reading hoton da kyau ba, an ɗan samu kuskure a ciki.
To, alhamdulillah.
Kuma insha Allah zuwa anjima za mu sallame ku, za ku iya tafiya gida in Allah ya yarda.
Mun gode.
To sai anjima.
To, gode.
To ai wannan ba abin godiya ba ne, Alhaji. Ai gwara karaya akan a ce cikin da ba a san asalinsa ba.
Ga mijinta nan?
Ga ta nan, ku tambaye ta da bakinta ta gaya muku. Ba abin da ya shiga tsakanina da ita. Haka ta shigo haka ta fita.
Da Allah kar a rena mana hankali. Naima, da Allah da Annabi ki faɗa mana. Kin bar mu a cikin duhu. Wannan magana tun jiya ake yin ta. Dan Allah ki magana.
Kaga, Maina, bai kamata a ce ka zo kana mata tsawa tana cikin wannan yanayin ba. Bai kamata ba.
Yaya, ka manta cewa yanzu a matsayin matata take?
Wace irin mata? Ka taɓa ganin an auri mata da ciki?
Yanzu ke mami, abin da kuka aikata daidai ne?
Me kenan? Me na yi?
Ta yaya mace za ta samu aiki daga nan har Lagos kuma tana da aure, sannan ku ce mijinta ya ɗauki kafa ya bita? Eh, duk aikin da take anan shi ba aiki ba ne?
Yaya? Shi kenan mace ita ba ta da ikon da za ta yi aiki ta rufa kanta asiri, sai ku ɗaure ta da jijiyar aure? Nan da bana aiki ni kaina ba wanda ya taimake ni a ciki. Kun san halin da nake ciki? In ba dan Allah da ya bani aiki na zama nas ba nake rufa kaina asiri, kun san me nake ciki?
Wannan shine abin da kika saka a cikin kanki? Da wannan tunanin kike yaudar kanki? To ina so ki sani wannan abu idan ma shi kika saka a ranki, to ba dalili bane, saboda mace ba ta da mutuncin da ya wuce aure.
Me kake tunanin mace za ta iya yi idan namiji ya kasa riƙe gidansa? A wannan lokacin da muke ciki, kana tunanin idan namiji ya mutu ya bar matarsa, me za ta tsaya tana yi? So kuke ta je ta riƙa maula tana yar murya? Duk wannan yawan mabarata da kake gani a garin nan, wannan tunanin naku ne yake haifar da su. Kaga yaro ya zama mabaraci, kaga yaro ya zama barawo, kaga yaro ya zama mutumin da bashi da tarbiyya. Duk irin wannan tunanin naku ne yake haifar da wannan abin.
Ni ina faɗa miki abin da Allah ya ce ne.
Wannan ba koyarwa addinin Musulunci ba ne, san zuciya ne irin naku. Yanzu kai ka yadda matarka ta je gidan waɗansu ta riƙa wanke-wanke da shara gidan da ba muharramanta ba, amma baka yadda matarka ta yi aikin gwamnati ba. Kun yadda matarka ta shiga kasuwa ta je ta yi cuɗanya da maza, ta je ta yi bara, amma ba ku yadda ta shiga ta je ta yi sari ta sayar da kayan da za ta rufa kanta asiri ba.
Mami, kina ji na? Zan faɗa miki magana ta ta ƙarshe. Ya rage naki ki amfani da shi, ya rage naki ki amfani da shi. Ina so ki gane cewa aure ibada ne da Allah ya umarci mazaje da su tsare matansu. Tsare wannan ya haɗa da killace su a cikin gidajensu, ya haɗa da tsare su daga aikata laifuka, ya haɗa da tsare su daga yunwa da dukkanin wani abu na cutarwa. Sannan kuma ina so ki sani cewa mace ta je ta yi aiki ko sana'a, wannan ba nauyinta bane. Idan kuma a wajen yin haka ta samu wata matsala, to mijinta yana da laifi na yin sakaci, kuma Allah zai iya kama shi akai. Kina ji na ko? Sannan kuma idan kika cire dukkanin wannan, idan wannan ya bar tunaninki, miji ba shi da iko da matarsa ne da za ku bijire wa miji dan ya ce matarsa ba za ta yi aiki ba?
Na ji duk abin da ka faɗa, amma ka sani kai wana ne ba ubana ba ne, baranta na umarnin ka ya zama dole a gare ni. Kuma ka sani yanzu haka maganar da nake yi maka, Fa'ika tana Lagos, duk abin da zai faru ya faru.
Na ji maganganun da kai akan aikina. Ban taɓa tunanin zaka nuna baƙin ciki da hassada akan aikina ba, Hamim. Ka je ka faɗa kawo Haruna dan ya je ya mami faɗa ko? To me zai yi? Me ya isa ya yi? To ka sani da Allah na dogara. Duk namijin da ba zai biya matarsa buƙata ba, ba shi da maraba da butun butumi. Ka je kai duk abin da za ka yi.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Salamu alaikum.
Dakta, barka dai. Na zo ban ganka ba, sai Isa ke faɗa min ka ɗauki makullin mota ka tafi. To waye zai dawo da motar?
Zan bari a hannun Sadi, in ya so sai ka zo wurin shi karɓa airport ɗin ka ɗauki motar.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
To amin summa amin. Na gode.
Karmi ban kwana, karmi ban kwana, allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Lafiya kuwa?
Lafiya ba za ta tsayar da mu ba. Gaskiya. Mai ne ya ƙare a motar. Sai na ƙara dole.
Malam.
Na'am.
Dan uwanka fa mota ta buge shi a kwanan nan fa.
Dan uwana kuma?
Tabbas dan uwanka.
How?
Yanzu dai ka je gani dai.
Kinga.
Wai wani dan uwana ne mota ta buge shi a nan. Ma ban san shi ba, bari je in gani da Allah. Kai, ku gafara, matsa, matsa, kai, matsa, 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 matsa.
Wai menene Ne?
Dama na faɗa ma. Dan uwan shi ne. Dan uwan shi ne. Dan uwan shi ne.
Dala ku taimaka ku ɗauko shi. Bari zo da mota. Akwai dan wata matsala ne, ba zai yi mu tafi airport ɗin. Amma already Sadi yana can zai receive. Zan tare miki a yanzu sai ki tafi, dan Allah ki haƙuri.
Menene ya faru?
Kar ki damu, babu ko. Bari tare miki na da Allah. Ku kawo mishi, ku kawo shi.
Okay.
Ku sa shi a ɗin bayan. Na gode, ku rufe ƙofa.
Zan matsa.
Zubaida, kin zo kina kuka, ina tambaye ki kin yi shiru. Menene?
Ni da shi ne.
A Hadi?
Ish.
Me ya faru?
Faɗa muka yi.
Faɗa? Faɗa tsakanin mata da miji ai ana sasantawa. Kuma ba wani abin tsoro ba ne. Amma zuwanki gidan nan shine abin tsoro a gurina. Ah? Me yasa da kuka yi faɗan da shi ba ku sasanta kanku ba? Ki ci gaba da zama cikin sutura, Zubaida. Kika kamo hanya kika taho nan.
Da akwai wannan daman ai ba za ki ganni a nan ba.
Ban gane ba. Ki min gwari-gwari yadda zan fahimce ki.
Saki na yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saki? Zubaida. Gaya mun, me yasa Hadi ya sake ki?
Naima, wannan shirin da kika yi gaba ɗaya ba shi da amfani. Domin kina ƙara hura wutar tashin hankali ne a cikin zuciyoyinmu. Dukkanmu nan da kika gani mun kewaye gadon nan a tattare da ke, gaba ɗaya mu masu kishinki ne kuma masoyanki ne. Yanzu har kin sa gaba ɗaya kowa kin fita daga cikin zuciyarsa.
Banda ni.
Ni ina son Na'ima a duk halin da take ciki.
Me amfanin san da ba za ka ci moriyarsa ba?
Zai mun amfani.
Yanzu na fahimci dalilin da rayuwarki ta shiga cikin matsi.
Ina zani ina me ke faruwa da ni ne? Allura cikin ruwa, allura, allura cikin ruwa.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Na san ke ma abociyar son ƙanshi ce, shi yasa nake son ji ra'ayinki, wani irin turare yake so na kawo miki.
Babu komai Hisham. Na gode masoyina.
Masoyi kuma?
Eh, masoyi.
Allah ya sa da gaske ne.
Wai me yasa kake yawan kokwanto akan irin wannan ne?
Dole ne ku kwanto mana, kawai dai na san wani mission ne da ke wanda yake so ki je ga Dr. Hashim, wanda yake so ki aura.
Hisham kenan. Ka san zuciya wani lokaci tana da abin mamaki. Ba ta ma sanin wanda yake son ta. Tabbas na kamu da son ɗan uwanka Dr. Hashim ba tare da ma ya san ni ina son sa ba. Kuma ina mai tabbatar maka cewa ba zan iya auren wani ba har sai idan na tabbatar na rasa shi.
Amma kin san ina son ki ko?
Na sani, amma zuciyata ce ta kasa karɓar soyayyarka.
Na gode.
Ban cancanci ka gode min ba, saboda ya kamata a ce na kyautata maka, amma ban kyautata maka ba.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK Data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Wai wannan damuwan na mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Baƙuwa muka yi ne?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes
Limited.
Gidanka aljannar duniyar.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Da Allah ka kai da kai da Allah ku je da Allah. Ku tafi da Allah inda za ku.
Mu tafi.
Ku fita dan Allah.
To ai baka da ikon da zaka isa ka ce wai mu tafi daga wurin.
A'a, ƙyale shi, ango ne da bata tare ba.
Idan kai bani da iko ko kuma gaba ɗayan ku in bani da iko a kanku, ai ita ina da iko a kanta.
Maina, nan ba gurin hayaniya ba ne.
Sannan kuma ba gurin ɓoye-ɓoye ba ne.
Har yanzu, wallahi har yanzu katsewa yake ta tayi.
Duk daren daɗewa, ai gaskiya ita ce take nasara akan ƙarya.
Shi kuma son zuciya ko ƙarya ta fi shi tasiri.
Wai dama akwai waɗanda suke alfahari da ƙarya?
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Ina ganin dan Allah a bar wannan maganar sai mun koma gida. Ku bar mu da abin da muke ji.
Hajiya Dalla, na son magana da ke.
To. Yaya aka yi?
Maganar aure na da Na'ima wanda aka ɗaura.
Wannan abin da ya faru ya riga ya warware auren da aka ɗaura tsakaninka da Na'ima.
Ni na san yaya Sidi shine ya kulla wannan tugu. Ni na sani.
Likitoci sun tabbatar da cewa Na'ima tana da ciki.
Ni yanzu shikenan. Dukkanin abin da nake so sai ya lalace.
Sannun ku fa.
Yawa sannu.
Yawa sannu.
Yawa, ga takardar sallaman taku ta fito.
To mun gode ƙwarai.
Dan Allah sannan kuma ka ta yi wasa da magungunan da aka bata. Sannan aikin da aka yi mata ba wani karaya ba ne kuma ba targaɗe ba ne, buguwa ya ɗanyi. Ko da in tana da uzuri za ta ɗan iya samun sanda ta ɗan rinƙa takawa a hankali.
To shi kenan.
Insha Allah. To na gode. Sai an jima.
To mun gode ƙwarai, mun gode. Madalla. Hai.
Alhamdulillah.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka tukunna har a yi bincike a tabbatar wannan cikin na waye.
Ba damuwa. Ina ɗan jin jiri. Ina son je gida in kwanta.
To Allah ya kiyaye. Ka kwantar da hankalinka. Kar ka ɗaga hankalinka dan Allah. Zan yi magana da ita.
Zan da yake zan kashe wayata.
So in ma da wani abu, a iya kiran mai gadi na, baba yana nan. In ma da wani abu da ake so a gaya min, na san zai sanar da ni.
Zan yi magana da ita don ubanta ko ma waye mai cikin, wallahi sai ta faɗe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki tura mai text ki ce muna tare da ki.
To shikenan. Na tura.
Ya je?
Ya je.
Na tabbatar zai kira da kansa in ya ji sunana.
Ke dai bari, maza ba su da tabbas. In ma bai kira ba mu sai mu sake kiran shi.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da ƙuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi an yi kwana. San yarda ki tallafi na.
Hello?
Hello? Mun ga wannan lambar a last call na mai wayan ya samu accident. Ana buƙatar jini da sauran abubuwa.
Wannan wasan kwaikwayon ba zai sa ni in dawo ba.
Wasan kwaikwayo kuma? Kina magana da asibitin Waraka ne, lallai ana buƙatar zuwanki.
Ba ni da wannan lokacin. Kawai ku sanya za ku yi don ba zai raina min hankali ba.
Allura cikin ruwa.
Ƙaryar banza. Ni zai ce wa mota ta kaɗe shi don in dawo? To ba zan dawo ba.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Soyayya.
Kira shi Labiba, shirin yayi yawa.
Rabo zan ɗauka. Allura cikin ruwa. Allura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kashe wayar.
Labiba, na'am, sake gwada kiransa.
Idan zan jarraba su miliyan gaba ɗaya amsa ɗaya ce.
Ko dan saboda yayi sabon aure ne shi yasa ya manta da ni, duk da kin tura mai text da sunana.
Bana tunanin hakan. Sai dai idan akwai wani abu. Kawai mu canza wata hanyar mana daban.
Wace hanya kenan?
Yawwa, ya ake ciki, ya farfaɗo kuwa?
Eh to, yanzu dai yana emergency, ana duba shi tukuna, don mun kira wata wanda muka ga ya kira ta ana buƙatar jini, amma ta faɗa mana magana mara daɗi.
To ba kuna sayar da jini a nan ba? Sai mu saya ai.
Da an gwagwada duk babu wanda ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a ɗabi jini na mana.
To sai dai in je in faɗa musu a lab ɗin tukuna.
To ba damuwa. Hello, Sadi.
Hello sir, barka da warhaka.
Sun tashi ko?
A'a. Me faru? Ta yi missing flight ne.
How? Don gudun kar a samu wannan matsalan fa na ce ta tafi ta tafiya kar ta jira ni.
Ba laifin kowa ba ne sir. Ta zo akan lokaci amma sai ta ce ba za ta shiga ba.
Tana ina yanzu?
Tana ta maka zaune tana jiran ka.
To shikenan, ka tsayar da ita, kar ka bari ta tafi, ga nan zuwa yanzu.
Okay sir. Okay.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation cleanser magani ne da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, ba zan zo.
Bismillah mana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan. Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko hula. She is special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Allura cikin ruwa, mai rabo Ka ɗauka.
Ina ɗan Lami?
Ɗan Lami baya na hajiya, yayi sabuwar amarya ya koma gida, yanzu ni ne nake kula da gidan.
To suna nan dai ko?
A ba sa, ni kaɗai ne yanzu a gidan.
To ina matar gidan fa?
Mun rabu da ƙaya.
Ƙaya kuma?
Eh. Ai in kika ga ta neme mu aikin wahala ne. Amma duk wani abu da abin nan abinci ma sai ta ga dama take ba mu. Sannan in ta yi shinkafa da miya sai ta ba mu mai da yaji. Yanzu alhamdulillah, yanzu kuɗin abinci kawai ake ba mu, je mu ci abinci mu cikin kwanciyar hankali. Sun yi faɗa da Alhaji ya sake ta.
Ka ji fa Alhaji.
Na ji hajiya. Kira wuta.
Zan kira ta.
Ina jinki.
Ni ce nake jinka. Kai mun bayanin wannan cikin na Na'ima.
Wai me yake damun ki ne, Mariya?
Ha, tun muna asibiti na ga cewa ka ajiye kunyarka kana ƙoƙarin kare cikin nan na Na'ima. Har kana sa zuciyata tana wasu wasi, na fara zargi.
Zargi?
Kwarai da gaske.
Wane irin zargi?
Zargi ko nake yi.
Zargi? Zargin wa?
Zarginka. Dan me kake ƙoƙarin kare cikin nan na Na'ima? Ko ka san wanda ya mata cikin ne? Mm? Ko kuma kai ne kai mata wannan cikin? Dama kana cewa za ka min kishiya, ko Na'ima ce kishiyata ban sani ba.
Kina hauka ne? Maganganun banza da wafi kawai. Allah ya isa. Ba za a bar mutum ya ji da abin da yake damun shi ba, za a dinga. Wawaye kawai.
Ni ban maka Allah ya isa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello Hajiya.
Kina ina ne?
Ina gida.
Wane gidan?
Gida na Hajiya, lafiya?
Wai yaushe ke kika fara ƙarya ne?
Don ubanki kina ina ne? Ga mu a ƙofar gidan mijinki. Kuma an tabbatar da cewa ba kya gidan.
Hello? Hello? Network wala.
You are very stupid. Ya ki wa ƙarya?
Inna lillahi wa Anti! Lash, na shiga uku na lalace, wayyo Allah na shiga uku.
Lafiya Zubaida?
Na kaɗe. Na kaɗe wala har ganye na.
Na je zan haɗa abinci in wannan kisa na fito a gigice. Me ya faru?
Babanmu ya san an sake ni. Wala ya san aure na ya mutu. Anti wallahi na kaɗe har ganye na, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka faɗa min me ya faru ba.
Mutumin da aka kaɗe ɗazu kan hanyar mu na tafiya airport ya jefa na cikin rudani sosai. Na ɗauke shi mun tafi asibiti, to ya riga ya zubar da jini da yawa sosai gaskiya. Yana buƙatar a masa ƙarin jini. So an gwada mutane da dama a gurin, da waɗanda aka sani da wanda ma ba a sani ba, duka babu wanda ya daidai da shi. God so kind, aka gwada jini na kuma sai ya daidai da nashi. So sai jini na aka ɗauka aka saka masa. Akwai rudani a ciki. To amma ke me ya hana ki tafiya har kika bari jirgi ya tashi?
Bayan na je airport ɗin sai na kunna wayana, shine na ga saƙonnin mamana sun shigo. To kalmomin da ta gaya mun, duk wani ɗan halak idan dai har iyayen shi za su furta mishi wannan kalamin, ba zai ci gaba da tafiya a wannan yanayin ba.
Wasu irin kalmomi ne wannan?
Ce min ta yi, na ɗauki tsawon wata 9 kina cikin cikina da daɗi ba daɗi, amma na jure don in kawo ki duniya. Na ɗauki tsawon shekaru ina ɗawainiya da ke, lokacin da baki iya komai ba dole sai an yi miki, amma ban taɓa tunanin in gudu in bar ki ba. Ta ce mun ba uwar da za ta yi abu ba don farin cikin 'yarta ba. Amma kuma wannan 'yar da ake yin abu don farin cikin ta yau tana neman ta gudu ta bar ta, saboda ta san ba sace na aka yi ba. Gaba ɗaya wannan kalaman su suka sa jikina ya karaya. Na ji ba zan iya tafiyan ba.
Gaskiya ne. Kin yi daidai abin da kika yi. Bin na gaba bin Allah, musamman ma iyaye.
To magana gaskiya shine ko da a ce ma kin tafi, ni ba zan biyo ki ba. Saboda abubuwan da suka zo min yanzu na gani da ido na kuma suka saka ni ruɗanin da ina buƙatar amsoshi a kansu, ba zai yi in bar ƙasar nan ba tare da na san su. Ba damuwa, sai mu sake tsara yadda tafiyan za ta kasance.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗinmu, ma'ana manhajarmu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗinku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application ɗin. Ba nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun bankinka. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗinmu, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata.
A El Rufa'i Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu.
Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road, a nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Sanda zuwa Alhaji. Sanda zuwa.
Yawa.
Sanda zuwa.
Yawa.
Sanda zuwa.
Baba, ba na ɗan jin daɗi, zan shiga in kwanta.
To Alhaji.
Na kashe wayata.
To Alhaji.
Kowaye ya zo a ce ba na nan.
Kowaye?
Eh, kowaye ya zo kawai ka ce ba na nan.
An gama. Kowaye ya zo bai samu Alhaji ba, an gama. Bari in ɗan samu matsuguni ɗan tsuguni.
Baba? Na yi mantuwa. Yawa, a ɗauki motar nan a zaga da shi baya, ka ce wa Mansur ya wanke.
To Alhaji.
Eh, ya wanke.
to To.
Ba na son ana maganar ruwan nan.
To Alhaji.
A zaga da shi baya.
To, bara in kirawo shi.
So ya sa ni damuwa, na rasa wanda zan ɗauka.
Eh, kamar nan ne layin da aka yi mana kwatance. Yau mai mashin ɗan tsaya. Barka dai malam.
Yawwa, barka dai.
Yawwa. Sannu.
Yawwa, sannu.
Yawwa, don Allah tambaya muke yi. Akwai wani mutumi da aka ce ya dawo nan unguwa?
Na'am.
Sunan Samaina. Ya taso daga unguwan Tudu.
Kwarai akwai shi.
Masha Allah.
Kuma yanzu nan ya wuce yana. Sai dai kuma kin ga idan kuka je.
Eh.
Ko kai kwana can.
Eh.
Gida na ɗaya. Eh, nan ne gida.
To mun gode. Mun gode baba. Yawwa, mun gode sosai. Sauri sauri mai mashin maje. Sauri sauri sauri.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum, aramma. Amin wa alaikum salam. Malam, dama cewa ne bari in kira ka dan Allah dan Annabi malam. Muna cikin wani ruɗani wallahi. Ƙwarai da gaske. Malam, yarinya ce. Likita ya sanar da mu cewa tana da juna biyu. Amma kuma duk mutanen da suke kewaye da ita malam, ana zargin su, amma babu wanda ya yarda da cewa cikin nan nasa ne. Hatta mijina ina zargin sa, amma ya ƙi yarda da cewa shi cikin nan shi ma nasa ne. Shi ne nake so dan Allah dan Annabi malam, ka zo ka gaya musu Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, watakila za su ji tsoron Allah, wanda ya cikin nan ya fito ya faɗi gaskiya. To shi kenan malam, to shi kenan, nagode, nagode, Allah bar zumunci. To yayi, nagode.
Zubaida, haƙuri zaki. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ki yi haƙuri ki daina kukan, ya isa haka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannunku da zuwa.
Dan Allah dan Annabi baba kai haƙuri.
Kin kasa haƙuri da mijinki, ni ne zan yi haƙuri da ke?
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, banda duka, dan Allah.
Kin ga ki ƙyale ta. Idan ta ƙi ji, jikinta baya ƙi ji ba. Ki bar ta ya dake ta.
Tun da kin yi abin da ranki yake so, yanzu zai ga abin da baya so.
Alhaji, subhanallahi. Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, Alhaji.
Ina ya kashi. Muna nan gidan muna jiran ki, ko kwana nawa zaki? Za ki kai same mu. Ya kin ga mutunci?
Shifa'un taken mu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Na'am Hauwa. Amin. Amin matata, amin Hauwa ta. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa.
Amma daga lokacin da na zo Shafawul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafawul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi min samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimin zamani Da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin aihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Na sanar da malam halin da ake ciki domin abubuwan da suka faru da kuma abin da yake faruwa yanzu.
Gaskiya kin yi daidai.
Ya ce mun gashi nan zuwa, amma yana buƙatar a tattara duk wanda yake da alaƙa da Nura domin a gane bakin zaren tun kafin duniya ta san halin da ake ciki.
Duk wannan abubuwan da yake faruwa, da a ce kin zo mun yi shawara ni da ke, ba haka ya kamata a yi. Sai ku zo ku dinga gabatar da abin da ba shi da amfani. Me na wani kiran malam ma?
Ya zama dole muna buƙatar masana ilimi domin su san halin da ake ciki, su warware mana zare da aba, tun da dai mu wannan matsalar mun kasa yanke ta a cikin gida mai maganinta. A'a.
Alhaji, watakila kiran malam ɗin ya sa a samu mafita.
A to gaya masa dai.
To in malam ɗin ya zo kuma ba a samu mafitar ba fa?
Za ma a samu. Insha Allah.
Insha Allah.
Amma fa Umma, gaskiya wannan abu ba fa ƙaramin abu ba ne ba fa. Ya kamata a ce a sanar da hukuma gaskiya.
To, abun ne da ɗaura kai.
Daga ina yake? Eh? Ba ki magana ba? Ashe ke dama duk abin da kike faɗa na Allah da Annabi, na a kiyaye, a nutsu, a yi kaza, ashe ga baki ɗaya duk maganganun da ke faɗa a cikin bakinki kaɗai suke, babu su a cikin zuciyarki? Zo nan!
Dakata, dakata Sadiq, ba kowane abu zuciya take cewa a yi a yi ba. Ka bi komai a sannu. Ka bari mu ji bayanin komai daga wurinta.
Umma, dan Allah ina neman gafararki.
Ka zauna mana dakta.
Ba zama ya kawo ni ba. Ina so ki sanar da ni su waye iyayenmu, daga ina suke, ina da ina ne danginmu suke. Ina so in sani yanzu.
Me ya kawo wannan maganar?
Kin ga, ina so ki sanar da ni labarin danginmu. Akwai matsala ne, ina buƙatar fahimta.
Dakta, wace irin matsala? Matsala?
Ni dai kawai ki sanar da ni mana, anti.
Ka zauna.
Ina sauraron ki.
Kai, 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 kai. Ina za ku je, ya akai?
Gurin Maina muka zo.
Baya nan.
Yanzu fa wani ya ce mana ya ga shigowarsa.
To wanda ya gaya muku sai ya shiga ya fito muku da shi.
A'a, kar ka faɗa mana fa ba siga.
To in na gaya miki duka na zaki yi?
Don Allah malam kai haƙuri, ba harkar rigima ba ce. Idan yana ciki ka mai magana ka ce Na'imatu ce ta zo.
To da Hausa dai nake gaya muku, ban sani ba ko ku wani yaran ne.
Don Allah ka taimaka mana malam.
Zancen kuke so, gaskiya in ne muku rashin mutunci to kar ku ga laifina.
Eh, mu ma mun iya ai.
To yana nan, wataƙila saboda irin ku ya ce kar a bar kowa ya shiga saboda ba ku san kanku ba.
Wai ke kwa dan Allah ki yi haƙuri mu tafi mana.
Aikin banza aikin wofi. Dama ina jin ya san da zuwan ku shi yasa yake cewa ma a ce baya nan.
Wa yanzu har na yi lalacewar da Maina yana ciki ya ce ka abin mu shiga.
To wai ke meye yasa ba za ki koma gida ba?
Abin da yasa ban bincika gidanmu ba. Duk halin da na shiga su suka jefa ni. Yanzu in na koma ban san wani shiri suke yi a kaina ba.
Ki haƙuri mu tafi.
Mutuwa ta yi min yankan ƙauna, ta raba ni da farin ciki na. Tun tafiyarki nake fuskantar matsala a gurin aure. Na tabbata ba zan sake samun wata matar da ta kai ki ba. Waye? Shigo.
Salamu alaikum.
Shigo. Baba ya kai?
Daga can gida ne aka bugo waya. An kira wayarka a kashe.
Waye kira?
Yaya ne ya kira layi na ya ce in kawo ma.
Hello, salamu alaikum.
Ka zo gidana yanzu. Ina son ganin ka yanzu. Magana ce mai muhimmanci.
To ga nan.
Alhaji, haƙuri za ka yi.
Look my dear, bayar Zubaida haƙuri yake wa tasiri ba. Tana buƙatar koya mata hankali.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Bismillahi Allah. Sannun ku da
Sannu da zuwa.
A gida Alhaji.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka dai. Wallahi ina gida Bilki ta kira ni a waya. Ta ce min ga halin da ake ciki. Alhaji ku yi haƙuri. Haji ko? Wataƙila ma yadda ake zato ba haka ba ne. Ana ganin kamar ita ke da laifi, ƙarshen ta Hadin yake da laifi, wataƙila ta fi shi gaskiya.
Kuma ni ma na kira shi a waya. Ta yi ringin, ta yi ringin bai ɗauka ba.
Kin kira bai ɗauka ba? Ni bara na kira.
Hajiya.
Bara na kira shi a waya.
Ba ku santa ba ne.
Hello?
Kana ina?
Sana Hajiya, na zo wani waje ne. Ina wuni?
Za ka iya zuwa gidan Bilki ka same ni yanzu?
Ok, to ba matsala eh, da na bana din sai in to.
Amma kafin nan me ya haɗa ka da Zubaida har ka sake ta? So kake ka lalata mana zumuncin mu?
Hajiya, kin san yadda nake son Zubaida. Kuma kin san yadda nake mutunta gidansu. Yadda kuma nake darajanta iyayenta. Tunda kika ga har haka ta faru. To lalle ku ta min wani abu ne wanda ba yadda zan iya yi.
Shi abun ba shi da suna?
Hajiya, ba magana da za a yi a waya ba ne, amma da na bar nan ɗin zan zo gida sai in same ki sai mu yi magana.
Shi kenan. Sai ka fito.
Yo, to, to, to.
Wallahi idan baki fito zan karya ƙofar shigo cikin same ki.
Kaga Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri mu bi komai a hankali. Komai zai daidai in Allah ya yarda, ka ji, ka yi haƙuri.
Ban ji daɗin abin da ya faru ba, amma ban yi mamakin hakan ba.
Zan koma inda na fito, zan haƙura da garin nan har abada.
Mai mashin mu je mana. Tashi abun duniya. Wai dan Allah dan Annabi wannan waye ya dame mu da fon baraki ba.
Kin ga, dan girman Allah ki haƙuri, ki har yanzu ba za ki canza halin nan naki na fushi ba.
Ya fara Allah, ku zo kun tsaya mutane.
Ban ji daɗin abin da ya faru ba, amma kuma ban yi mamakin ba.
Bismillah sami'ul alim min shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi wa sallama tasliman. Amma ba'ad, kamar yadda muka sani cewa addinin musulunci bai bar mu akan kowace mu'amala, akan kowane al'amari sasakai ba, sai da ya fitar mana da hukunci tabbatacce ga inda za a bi, ga inda za a bari. Don haka ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin nassin Alƙur'ani yake cewa ma faradna fi kitabi min shay'in, babu wani abu da muka bar shi a duniya ko lahira ba mu zo da shi a cikin Alƙur'ani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kaseeran minan nasi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ita haram a fili take, halak a fili take. Tsakanin halak da haram akwai wani al'amari da yake rikitarwa mutane da yawa ba su san shi ba. Shi yasa duk inda musulmi yake a duniya yake tafiya a cikin haske. Babu inda aka ci kurkuɗe masa wani abu wanda ba zai gane shi ba. Sai dai idan mutum ya saka son zuciya a cikin zuciyarsa, so sai ya kuɗin ne wani abin da ba za a gane ba ko ya haifar da cuta.
Haka ne malam. Amma kuma sai nake ganin bai kamata a tara mutane a yi 'yar ƙure ba. In aka bi abin a hankali komai zai daidaita.
Ai wannan abin shi ne kaɗai abin da ya dace kamar yadda malam ya faɗa. Babu wata shubuha in ba ƙarya ba. Don haka mu haƙura da maganar ƙarya a bayyana gaskiya.
To alhamdulillah, a gabanta dai na faɗa kuma ta tabbatar da cewa haka ne, babu komai tsakanin da ita. Salin alin.
Idan ba cikin mijinki ba ne, na wane ne? Na Sadiq ne? Ko kuma na Hashim? Ko kuma na Maina? Ko ma na waye?
Ki faɗa mana, in ba cikin shege ba ne ba, a cikin al'ummar da suke nan waye mai shi?
Ya kamata ki san irin maganar da za ki dinga faɗa. An gaya miki ba cikin shege ba ne, sai ɗaga murya kike kina ta bayani.
Na'ima, kin bar mana abun kunya na har abada wanda ba zai taɓa gogewa a zuriyar mu ba.
A'a, what's wrong with you people? An ce muku ba cikin shege ba ne, kuna ta koke-koke
Ba cikin shege ba ne, waye ubansa? Waye ubansa? A gaya mana ubansa.
Ba ɗan shege ba ne. Ni ne ubansa.
Aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da ke sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Yawar shida mai sa a gaida babbar gwaska, ko da ce miki ɗawisa gaida sarkin wanka.
Gaskiya ne, kamfanin Mai Sa'a Fashion and Beauty Palace katafaren kamfani ne da aka tanade shi don gyaran aure. Muna sai da magungunan mata masu kyau kuma ingantattu. Muna sai da magungunan maza don gyaran aure, sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna sai da maganin basir, sanyi, infection. Muna da infection flusher, muna da man power, muna da maganin gyaran breast. Akwai maganin mallakar miji. A ɓangaren kanshi kuwa, wannan ba a bar mu a baya ba. Muna da turarurruka na gani na faɗa. Humra, collector, turaren wuta nau'i kala iri daban-daban. Muna gyaran jikin amarya kai har da uwar gida. Muna da package ɗin mai jego. Ana yin back to baji ga 'yan mata wanda suka yi tsalle-tsallen su. Magungunan kamfanin Mai Sa'a Fashion and Beauty Parlor. Domin ƙarin bayani sai a kira wannan nambobi kamar haka: 08127270000 ko 09093388366. Mun kware a harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Sai kun zo.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗin wata maganar banza akan yayana.
By Ɗan Multimedia Company.
Mutanen unguwar sun sani ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da mu ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu, ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu, ya cuce mu, bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa, ya jarabci wanda ya so, ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake, mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya, ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai.
Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Wannan shiri namu mai suna Mujarrabi zai fara zuwar muku a duk ranar Laraba 18 ga watan 12 shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube ɗinmu mai suna Albarka Films. A wannan YouTube ɗin ne kaɗai za ku samu wannan ƙayataccen shiri namu mai suna Mujarrabi. Kada a manta a mana subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora.
Maza ba ni ɗan wuri bai sa soyayya cikin ruwa.
Mai sa soyayya cikin ruwa, cikin ruwa, cikin ruwa, allura cikin ruwa, cikin ruwa. Sai ku biyo ku gani, allura cikin ruwa, wane ne mai rabo ya ɗauke ta a ruwa?
Mai rabo ka ɗauka, allura cikin ruwa.